Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A ranar 1 ga watan Oktoban da ta gabata mun ba ku labarin cewa wani abin asha ya faru ga wasu jami'an tsaro FDS masu albarka a cikin jihar Diffa lokacin da suka fargagi wasu miyagun ɗiya 'yan ta'adda a wajejen garin Shetimari, inda wasu daga cikin motocinsu suka taka abin kwashewa da aka san da suna min. Har ila yau a jiya sai muka ga bayyanar wata sanarwa daga ƙungiyar 'yan ta'adda ta ISWAP sakamakon labarin da suke wallafawa a mako-mako na irin ayyukan da suka aiwatar nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. To cikin wannan sanarwa ne suka ba da labarin cewa suke da alhakin ɗana waɗannan abubuwan kwashewa, wanda wata mota daga cikin motocin jami'an tsaro FDS mu ta taka har ta rabu biyu. Kuma cikin wannan sanarwar tasu suka ba da labarin cewa tsakanin waɗanda suka rasu da waɗanda suka jikkata yawansu ya kai 11. Muna jajanta ma illahiran 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma su kan kansu jami'an tsaro FDS. Waɗanda suka rasu daga cikinsu Allah ya rahamshe su, ya sa sun yi shahada, aljanna ce makomarsu. Waɗanda suka ji rauni, Ubangiji Allah ya ƙara koro sauƙi, ya ba su agajin gaugawa. Allah subhanahu wata'ala, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki, ka kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar wagga mai duban albarka. Ka kuɓutar da ita daga cikin hannuwan maƙiyanta waɗanda suka game mata kai, suke nan suna ta gayyarar da ita ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Idan ba a manta ba, a wata ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023, babban dogarin da shugaban ƙasa da aka san da suna Cani ya hito cikin kafar watsa labarai ta ƙasa, yana cika yana bacewa, yana ta bumbunkari, yana yoma 'yan ƙasa shigo-shigo ba jirgi ta hanyar yi musu ɓadda idan an kallo. Tun a wancan lokaci muka yi ma al'ummar ƙasarmu hannunka mai sanda a game da wannan babban cin amana, al'amari ne wanda baya aikuwar ɗa da ido. To cikin wannan jawabi na ranar 28 ga watan Yulin da ta gabata na shekara ta 2023, Cani ya kawo ma 'yan Nijar nesa kusa ta hanyar kwatanta musu cewa sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, su samar da zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Kwana tashi ƙarya kure take ba ta iya. Yau mun shiga cikin shekara ta biyu, har yanzu ba batu ba labari a game da bugun ƙirjin da babban dogarin da shugaban ƙasa ya yi na cewa za su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere. Menene ake gani yana faruwa yana ƙarawa cikin ƙasarmu ta gado tsawon shekara guda da watanni? Cin hanci da rashawa, handama da babakere, wanda bai ma san abin da ake yi ba kowa ya riga ya gane. Idan aka koma wajen batun OPVN, kowa yana ganin karan aikin da kenan yana faruwa yana ƙarawa. A watannin baya da suka gabata, kowa ya gani ba kumiya ba tsoron Allah aka yi zancen wasu motoci ambulance, in kai shi kuɗaɗen da aka ce an sayo kowace guda daga cikinsu, wallahi sai ka dahe kanka. Sannan kuma abin da ke faruwa cikin Kareni, mutane ne ke da kwai 'yan baba da rai shafafu da mai, suna karya inda ba gaba, suna yin abin da ransu yake so, babu wanda ya isa ya taka musu birki. Sannan kuma a bayyana take karara, Cani shi da kan shi ne ya sama wata doka hannu ta hanyar halalta sata cikin ƙasarmu ta gado a cikin watan Fabrairun shekara ta 2024 da ya gabata, wadda ta ba da dama a A bayar da kwangila ga wanda ake so ba tare da an yi abin da ake kira da suna concurrence ba. Ya shigo da kayayyaki ba tare da an bincike shi, an balkane shi ba, wai sai a yi kwabai da cewa kayayyaki ne irin na aikin soji ko kuma na bukatun rayuwarsu ta yau da kullum. Kai hatta abinci ne in aka sayo wanda za a cewa a'a, saboda jami'an tsaro FDS aka sayo shi. To wannan doka ta ba da dama a aikata duk abin da ake so na handama da babakere. Ita wannan doka ta ba da damar mai da fadar shugaban ƙasa tamkar wata kasuwa inda ake cuwa-cuwa, ana ƙarawa, ana yin rububi, kowa ya zo ya kwashi rabon shi. Saboda duk abin da mutum ya kwaso babu bincike, babu concurrence, saboda Cani ya halalta sata. Wannan ita ce babbar alama wadda take nuna cewa ko alama ko da wasa ko da gigi maganar talaka ya yi tamahak za a tsaye da gaskiya da adalci cikin ƙasar mu ta Nijar. To sai dai bayan Cani, saboda ba shi ne abin da ya kawo su ba, sun zo ne su ci kwangilar wargaza mana Nijar, ƙasa ta kakanninmu. Saboda da yawa daga cikin waɗanda suka ɗan taɓa musu sun yi tamahan za a yi zancen affaire MDN, za a yi zancen affaire Uranium Gate. Sa'an nan daga baya kuma wata badakala ta taso, mutane suka yi tamahak za a ma zancenta. Cani da kanshi ya hito ga hili ƙarara ya ƙaryata wannan zance, ya kwatanta ma mutane cewa babu wata zinariya da aka kama. Alhali ɗan uwan shi da ya naɗa a matsayin ministan shari'a ya hito ya yi point de presse, ya nuna ma mutane cewa za su tura mutane expert har ƙasar Ethiopia, Habasha, su amso wannan zinariya a hidda ma Nijar hakkinta. Zinariya fa sama da kilo 1,500 babu ta ba labari. Yanzu ai maganan nan ta zinariya da aka yi ma talakawa ɓadda idan 'yan kallo, kwamsarkin da aka hidda lokacin da aka so a hita da wannan zinariya, yanzu ana nan ana shirye-shiryen maido shi cikin aéroport. A duk lokacin da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa marasa kishin ƙasa da al'ummata suka lura cewa talakawan ƙasa sun gane maganar da suke kwaɗi magana ce ta banza dohi, ko kuma in suka yi wata ƙarya ko suka yi wata tuggu ko suka yi wani makirci ko suka yi wani kwamfulo, abin ya walwale, Allah tona musu asiri, sai su ƙirƙiro da wata sabuwar dabara domin su ɗauki hankalin 'yan Nijar. To kihi na ganin ka mai jan gora ko da kaddu na banka wuri. Muna nan tsaye tsayin daka, ba a fara ballantana a ƙare ba akan magana gwagwarmaya, ba don komi ba sai don ceto wannan ƙasa ta kakanninmu daga cikin hannuwan maƙiyanta waɗanda suka game mata kai. Ana ji, ana gani, ana kuma saurare, ba wanda ke ga ce musu komi. To insha Allahu mun bakin rai bakin fama muna tsaye tsayin daka sai mun ga abin da ya hana tulu gashi game da ƙoƙarin nemo ma wannan ƙasa ta kakanninmu kima da martabarta da ake son a tarwatsa su da ƙarfi da yaji. Wasu ƙwarorin mutane da ba su san kima da darajar ƙasar ba suke nan suna ta wasosansu, suna ta handama da babakere, suna taɓa da idon 'yan kallo. To insha Allahu duk inda kuka sa ƙafa kuka ɗoke sai mun aza tamu, sai gaskiya ta tabbata. Kuma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, maza da mata, tsofaffi da 'yan yara, a tashi tsaye-tsayin daka, a mai da hankali ga roƙon Allah. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya yarda ya amince mana, ya toni asirin dukkan wani ko wata da ba ya ƙamna wannan ƙasa ta kakanninmu, wanda shi yana ƙamna cikin shi ko aljihu, yana son da ƙarfi da yaji sai ya yaudare mu ya cuce mu. To wallahi kowa ya ɗarma tazarar wandon shi da walakanci ƙara shahada. Rayuwa cikin ƙasƙasci ba ta da wani amfani, ƙara mu mutu cikin yauci. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.